Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya. Littafin da marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwa Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga waɗanda suke son ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajojinsu a wannan channel ɗin tamu, sai su tuntuɓe mu ta kan lambar wayarmu. Mun gode. ‘Yan uwa, bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Ahmadu yake cewa, "Bari in je kaka, sai an jima zan shigo ko gobe." Kaka ta ce, "To ni dai haka nan nake bin yara nake roƙon su 50 ɗari, suna zagi na suna bani." Abu ya juya yana kallonta da sauri, ta tsuke fuska ta ce, "A'a, kai ba ubana ba ne da za ka min kallon tuhuma, Ahmadu. Idan gantalalliyar 20,000 ɗinka ce ta shekaran jiya, to ta kare tun jiya wallahi." Bai sake cewa komai ba, ya nufi ƙofa ya buɗe ya ce, "Sai an jima," daga haka ya fita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Hajiya Rahina ce zaune tare da barista kan kujera da ke ƙarƙashin inuwar bishiyar tsakar gidanta. Barista ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Sai kuma kika yi shiru." Sai sannan ne ta kalle shi ta ce, "Eh, shirin na ga zai fi. Barista, in dai har saboda wannan yarinya kake son aure na, ina nufin in dan saboda riƙe ta ne, to kar ka damu, ni mai iya riƙe wannan ƙaramar yarinya ce har bayyana iyayenta idan Allah ya yarda. Ina haɗa ka da Allah ka raba ni da zancen aurenka, babu aure a tsarin rayuwa ta yanzu." Shiru yana kallon ta, sannan ya ɗan yi murmushi ya ce, "Sai dai fa ki haƙuri Rahina, ba za ki iya dakatar da ni daga aurenki ba. Hidaya kuma gidana nake son ta zauna, ba wani wajen daban ba." Mami ta taɓa baki sai dai bata ce komai ba. Budewar gate ya sa duka suka juya. Junaid ya shigo compound ɗin, hannunsa riƙe da makullin mota. Har ya isa inda suke ya fara gaida Abba, sannan ya gaida maminsa. Abba ya ce, "Kana aiki ne, Junaid?" Ya ce, "Eh, ina aiki tare da uncle ɗina asibitin shi." Abba ya ce, "To hakan ya yi kyau. Ya fi ka zauna haka, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Daga haka ya wuce ki. Abba ya kalli mami ya ce, "Ya kusa gama masters ɗin nasa ne ko yaya?" Mami ta ce, "Eh, nan da wata mai watanni kaɗan suka rage masa idan Allah ya yarda." Abba ya ce, "Allah ya taimaka." Junaid na shiga falo ya ga Hidaya ce kaɗai a falon kwance saman kujera tana bacci. Ya ɗauke idon sai ya wuce sama zuwa bedroom ɗin shi, sai kusan la'asar Abba ya bar gida, har sannan kuma bai takura bai sa Hajiya ta yadda da amincewar shi ba, tana nan akan bakanta na cewa babu aure a gabanta. Yau da yar 11 saura na dare, Hajiya Maryam na zaune a falo tana jiran ganin lokacin da barista da ke kamfani yana ta waya zai shigo. Yau kwana 2 kenan da ta lura da hakan, duk da kasancewarta mai bacci da wuri, yau kam kofi mai kauri ta sha ta zamanta a falo tana jiran ganin ikon Allah. Lokaci-lokaci take tashi ta leƙa waje ta dawo, leƙawar da ta na ƙarshe ne ta ga ya gama wayar zai shigo ciki. Da sauri ta shigo kicin ta kulle don ma kar ya san idan ta biyu. Sai da ta ji ya wuce faɗinsa sannan ta fito ta dinga zaga falo tana jiran ya kwanta, sanin ba shi da wuyar bacci. Haka Shiraim ya sauko downstairs ya same ta. Ganin ta da mamaki ya ce, "Mun baki kwanta ba?" Ta ce, "Eh, yanzu dai zan je in kwanta. Na gama kallon wani fim ne." Bai ce da ita komai ba ta wuce sama, shi kuma ya shiga kicin. Sai da ta ji Shiram ya shiga ɗakin sa ta fito ta nufi fat ɗin mai gidan nata. A hankali ta buɗe ƙofar falon sa, ganin wuta a kashe ta gane ya kwanta. Ta lallaba ta nufi ɗakin tana tafiya a hankali. Tana shiga duk da wutan a kashe yake, ta san yayi bacci. Ta tafi inda ta san yana ajiye wayarsa ta ɗauka ta fita daga ɗakin. Ɓangaren ta ta koma ta buɗe wayar ta shiga call log ɗinsa.
Lambar da aka yi saving da Great Barista ta ga last call ɗin shi. Nan ta duba ta ga yana yawan kiran namba. Message ta shiga ta yi scrolling har zuwa farko. Hankalinta ya fara kwanciya ganin kawai text ne da ya shafi aiki. A hankali ta fara gwalo ido bayan ta yi nisa ganin salon message ɗin ya fara sauyawa har ta kai ƙarshe. Zufa ne ya karyo mata, ta ajiye wayar ta rasa tunanin da za ta yi. Can ta ɗau wayar ta ta kwashe lambar tas sannan ta yi dialing. Sai dai kusa katsewa aka ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren Mami ta yi sallama. Shiru Hajiya Maryam ta yi, zuciyarta na bugawa jin muryar mace. Kawai ta katse, ji ta yi kamar ta ɗaura hannu a ka ta yi ta zuba ihu. Ta zauna gefen gado tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon wayarta ta yi sai kuma ta shiga call log ta dialing, wani lamba yana fara ringing aka ɗauka. Ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Sadiya, wallahi da gaske barista neman aure yake, ashe da gaske yake wallahi. Gashi yanzu na bincike wayar kaf har na samu lambar wacce yake nema da aure. Na shiga uku na Sadiya. Da yarinta ta ba min kishiya ba sai yanzu akan wata shegiyar 'yar tsuntuwa kuma makauniya." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "In dai Alhaji ya yi auren nan aitawa ta ƙare, dariya za a yi min a gari. Ki bani shawara dan Allah ƙawata. Wallahi Sadiya, makiyana za su min dariya." Hajiya Sadiya da ke sauraron ta baki buɗe ta ce, "Aure fa kika ce Maryam, ke sai ki yarda ki bar shi yayi auren? To yanzu dai ai sai ki wanke kafarki mu tafi inda kike ikirarin, ba abin da zai kai ki." Hajiya Maryam ta ce, "Ina?" Hajiya Sadiya ta kyalkyale ta dariya ta ce, "Waɗanda kika yi raina taimakon su mana." A fusace Hajiya Maryam ta ce, "Allah ya kiyaye, tun da can da ƙuruciyata ban taɓa zuwa ba sai yanzu akan yar yarinyar da na haifa, yar ciki na. Ni nan da yake gani na na ishi kowa wallahi, kuma muna nan da ke, auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba, ni na san me zan yi, ke dai kawai ki zo gobe dan Allah, sai da safe." Daga haka ta katse wayar, ta kusa awa ɗaya zaune kafin ta iya tashi, ta mayar masa da wayarsa ta dawo ɗakinta. Daren ranar ba ta yi baccin kirki ba, wai ita barista zai makishiya saboda ta ƙi riƙe makauniya. Ta yi kwafa ta juya tana jiran dai gari ya waye. Mami na zaune tana mai Hidaya gyaran dogon gashinta da ke ta ƙyalli. Yau ma dai bata je aikin ba don har lokacin bata samu wanda zai kula mata da Hidaya ba. Farida kuwa na boko daga safe har zuwa ƙarfe 6. Wayarta ne fara ringing, ta ɗauka ta kai kunnen, sallama aka yi mata daga ɗaya ɓangaren ta amsa. Hajiya Maryam da ke zaune a ɗakinta da Hajiya Sadiya da wata ƙawarsu Hajiya Kyauta ta ce, "Dan Allah, dan Allah da barista nake magana?" Mami ta ce, "Eh, wace ce ke?" Hajiya Maryam ta gyara zama ta ce, "Eh, dama wata 'yar matsala ce wallahi ta taso mana, muna neman lauya. Shine na wani abokin aiki na ya bani lambar ki, ya tabbatar min da cewa za ki iya taimako na." Mami ta ce, "Allah sarki, sai dai na ɗau hutu, ba zan yi aiki ba cikin satin nan gaba ɗaya." Hajiya Maryam ta gwalo ido ta ce, "Da Allah ki taimaka barista, ya gaya min irin kirkin ki da taimakon ki, ke kaɗai za ki iya rufa mana asiri a cikin lamarin nan. Don Allah barista, ki dubi girman Allah ki saurare mu. Wala muna cikin tashin hankali sosai." Mami ta ce, "Kar ki da malama, zan haɗa ki da wani barista. Shi barista ne babba kuma zai taimake ki. Na san za ki ji daɗin nasa aikin fiye da nawa. Za ki iya aiko min lambar sa yanzu?" Da sauri Hajiya Sadiya ta yi ma Hajiya Maryam alamar ta ce mata to ta turo. Hajiya Maryam ta ce, "To na gode barista, Allah ya saka, ina jiran lambar." Mami ta ce, "Kar ki damu, bar na turo." Daga haka ta katse wayar cikin 'yan sakanni ta tura Hajiya Maryam lambar barista Ahmad. Hajiya Maryam da ta ji kamar zuciyarta zai fashe, cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku, kun ga lambar mijina fa ta turo min, lambar ce ta turo min." Hajiya Sadiya ta ce, "To sake kiranta." Hannu na rawa ta sake kira. Hajiya Sadiya ta amshe wayar ta ce, "Ki dubi girman Allah barista, ki ba mu lokacinki, ki saurari matsalar mu. An ce mana ke ce maganin kukanmu. Wallahi ko nawa kika buƙata za mu biya ki, domin Allah ki taimake mu." Da mamaki mami ta ce, "Wannan baristan da na tura miki lambar sa ma ya fi ni iya aiki, zai saurare ku fiye da yadda ni zan saurare ku." Da kyar da kyar suka shawo kan mami kan ta amshi case ɗinsu. Mami ta girgiza kai ta ce, Gaskiya ba zan fita gidana ba yanzu, sai dai ke ki zo ki same ni. Hajiya Maryam ta ce, wannan ai ba matsala ba ne, bari mu taho yanzu ma. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka barista. Ki tura min address ɗin please. Mami ta ce amin, zan tura miki yanzu. Daga haka ta katse wayar ta tura address ɗin nata. Hajiya Maryam ta yi wani murmushi ta miƙe ta ɗau mayafi da makullin mota, jikinta har wani bari yake, ta ce kuma je. Fita suka yi har suka bar gidan a motarta. Gane gidan Hajiya Rahina bai musu wahala ba, suka yi fakin a waje bayan sun sanar da mai gadi Hajiya Rahina suke nema, kuma ta san da zuwansu, ya bar su suka shiga cikin gidan. Bayan sun shiga ne suka nufi wajen fakin suka tsaya. Hajiya Sadiya ta danna bell. Mami da ta saka Hidaya gaba tana mata tambayoyin yadda aka yi har ta fito a gida. Exactly labarin da Hidaya ta bada a station ta sake ba mami, ta kare da cewa sai ta ji ana tafiya da ita akan mashin, kawai sai ya wuce ya bar ta kawai, bai kai ta gun aminta ba. Tana faɗin haka ta fara hawaye. Mami da ke ta nazarin ɗan labarin ta gane daga duk dai daga duba da yanayi cewa kidnapping ɗin yarinya akai, sai kuma Allah ya kuɓutar da ita. Miƙewa ta yi jin an sake danna bell ɗin a karo na uku, ta nufi ƙofa ta buɗe tana kallon Hajiya Maryam. Hajiya Maryam ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Sannu, fatan ke ce baristan?" Mami ta ce, "Oh, okay, ga kujeru can, bari in fito da su yanzu, kujera na can." Hajiya Maryam ta saka kai ta raba ta gefenta ta shiga ciki ta ce, "A zai fi kyau daga ciki dai barista. To na asiri ai ba daɗi." Sauran ma da suka shige ta gefenta. Kallon su mami ta da ɗan mamaki. Hajiya Maryam ta isa tsakiyar falon tana kallon Hidaya da wani irin yanayi. Sauran kawayen nata ma duk suka tsaya kusa da ita suna kallon Hidaya. Kasancewar mami lauya ya sa lokaci ɗaya ta gane abin da ya kawo matan nan gidanta ba abin da suka ce suke nema ba ne. Hajiya Maryam ta ce, "To kin yi tsaye bakin ƙofa, ai sai ki ƙara so ki je case ɗinmu ko barista?" Hidaya da ke zaune saman kujera da apple a hannunta ta miƙe da sauri, don inda ta taɓa jin murya to baya taɓa ɓacewa a cikin kanta. Ko da kuwa an ɗau lokaci sosai sai ta gane muryar duk inda ta ji. Mami ta ƙaraso falon ta ce, "Bana buƙatar jin case ɗinku domin bana hulɗa da 'yan tasha. Ku kai case ɗinku wajen wani dai, amma ni ku fitar min daga gida yanzu nan." Hajiya Maryam ta wani tariyar rainin hankali ta ce, "Ko to sai ki fitar da mu da ƙarfi ta ƙarfi mai gida. Bari ki ji, ba barista ba ko George ke ce ke, to wallahi na zo in yanka miki lafiyayyen wonin ne. Ki fita daga hanyar mijina barista Ahmad, shi ba ganta lalle ba ne irin ki. Kin gama zaga duniya, kin yawan karuwancinki, shine zaki wani makale masa ya aure ki saboda baki da tunani ko? To wallahi kin yi kaɗan, mijina ba san auren ki ba ne. Ashe ki ya kawo wa shegiyar yarinyar nan kika karɓa kika riƙe, tunda dama kina son shi da aure." Tunda ta fara magana mami ke kallanta, duk da maganganun sun mai Hidaya girma ba duka za ta iya ganewa ba. Hakan bai hana ta ta dinga kuka ba, tana kiran mami. Mami ta nufi gun wayarta ta ɗauka, cikin 'yan sakanni ta yi dialing namba Abba. Yana fara ringing kuwa ya ɗaga, ta sa a handsfree ta ce, "Ahmad, kana ji na?" Ya ce, "Eh mai barista, ya gidan?" Ta ce, "Alhamdulillah. Dama na ce za ka iya turo manyanka ko zuwa gobe ne. Na karɓi tayin aurenka idan Allah yarda." Cikin murna yake cewa, "Da gaske kike barista kuwa? Don Allah ki daina min wasa." Farin ciki ne sosai a tare da kalmomin shi. Mami ta ce, "Ni ba wasa nake ba, na baka umarni, za mu yi magana anjima insha Allah." Daga haka ta katse wayar. Hajiya Maryam da wani zazzafan zufa ya keto mata, ta dinga kallon mami ta kasa magana. Mami ta isa gabanta ta tsaya ta ce, "Za mu shigo gidan barista Ahmad tare da wannan 'yar yarinyar nan da sati ɗaya, sai dai ciwon zuciya ya kashe ki a banza. Sannan wannan yarinyar da yake gani ita za ta zamar miki mafarkinki a nan gaba. Sannan kuma kin ci sa'ar mijinki na da kima da daraja a idona, sannan ga soyayyar da nake masa. Wallahi da yau babu abin da zai hana ki da mahaukatan ƙawayen naki ku kwana asal, kuma ga uban da zai bada belin ku, amma soyayyar mijinki ba zai bar ni na yakan ba." Tana faɗin haka ta ji hannun Hidaya suka fita zuwa gun mai gadi ta ce, "Salisu, Ka tattaro abokananka masu gadi, ka fitar min da wasu mashaya da suka shigo min gida, sannan daga yau duk wanda ya zo ka fara sanar min kafin ya shigo. Da sauri ya fita ya aikata abin da ta ce. Tun da Hajiya Maryam suka dawo gida da ƙawayenta take kuka kamar ranta zai fita, ji take kamar ta buɗe ido. Ta buɗe ido ta ga cewar duk mafarki take. Ya za yi barista ya yi mata kishiya bata mata ba. Hajiya Kyauta ta ce, ke Maryam, bari ki jin gaya miki. Idan za ki share wayanki ki san na ki share dan ɓata lokacin ki kawai kike. Wallahi wannan kukan ba zai fishe ki ba. Wajen nan dai ba ki son zuwa, dole shi za ki je, nan za a je da ke yau a sannayi. Don wannan mata ni da kamar wuya mijinki ya fasa aurenta. Duk haukanki kuwa ba zai fasa ba. Na farko in dai kyau ne ba za ki nuna mata komai ba. Ke diploma ma ɗaya kike da ita, ita kuma lauya ce fa mai zaman kanta. Kin ga kenan ta kure karatu, gashi da gani dai kin san cewa ba cikin wahala take ba, tana da kuɗinta. Ke da kike buga-buga kiraruma gun miji fa. Ni wallahi ba ƙaramin kwarjini matar ta mun ba. Da ba ku fito ba dama ni wucewa ta zan yi na farko ku ta ɗaure ko a banza. Hajiya Maryam ta katse ta fusace ta ce, ni fa da kuke gani nan babu abin da ya isa ya kai ni gun malami a duniyar nan. Ko dai kawai ku bar ni ita kaina kawai idan ba za ku bani shawara ba. Ni kaɗai raina na ishi kowa. Wallahi karuwan nan ba za ta shigo min gida a matsayin kishiya ba. Muna nan da ku, ko kuma za ku ce na faɗa muku. Ita kuma wannan makauniyar dama sai dai ta ƙara shiga duniya wani ya tsince ta a wani garin, amma ba mijina ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta ɗauke lanta tana share idonta. Hajiya Sadiya ta yi wani dariya tana kallon Kyauta ta ce, barta za ta dawo ta same mu ne ai. Ficewa Hajiya Maryam ta yi daga ɗakin riƙe da makullin motarta. Direct gidan su Dr. Umar ta nufa, yau da ko shiga ɓangaren matan gidan ma ba ta yi ba, ta nufi gun kaka. Da salama ta buɗe ƙofar falon kaka da take ta uwar daka, ta fito da sauri tana cewa, waye dan Allah ya share kafarsa ga tsimma nan na ajiye bakin ƙofa? Wallahi ƙazamai ne matan gidan nan, ko share kirki ba sa yi a makeken falon nan nasu, sai a tattako a zo a yasar min a nawa falon. Hajiya Maryam ta dinga goge kafarta da tsimmar kamar an aiko ta. Kaka ta ce, a'a Maryam, daga ina haka da sassafe kuma? Ta karasa cikin falon ta zauna ƙasa, cikin sanyin murya ta ce, daga gida nake kaka, ina kwana. Kaka ta zauna ta ce, lafiya lau, ai na ga idon ki akwai kumburi, ko Balaraba ce ta rasu? Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, ba lafiya ba wallahi kaka. Kaka ta ce, ikon Allah, me ke faruwa kuma? Ni dai jiya Amadu ya shigo min da rana, wai ya zo gaishe ni a nan, kuma ya ce min wai aure zai ƙara, har ya samu mata 'yar Kaduna ce. Ni dai na ce masa ba ruwana, ana zaune lafiya, fitina ya shigo ciki. To daga haka ni bai ce min ga abin da ke faruwa a gidansa ba. Cikin kuka sai momi ta ce, abin da ya kawo ni kenan ma kaka, wai aure fa zai ƙara. Kaka ta saki salati tana tafi hannu, o ni na ga abin da ya ishe ni, ni rahamar Ubangiji, me Amadu ke nema a duniya da zai ƙara aure ana zaune ƙalau? Ni dai yana gaya min ce mishi nai ba ruwana dan ban san kan zancen ba. Momi ta share idonta ta ce, idan ma saboda wannan baiwar Allah ce ya kawo ta kawai zan riƙe ta, na amince. Iyakar wannan furucin da momi ta yi a bakinta, don kuwa ta sha alwashin ko an fasa auren aka kama ta Hidaya sai ta sake lulawa da ita wata duniyar ta daban. Duniyar ma na ƙauye, can za ta sa a je a wurgar da ita don ma kada cikin kuskure wani mai rufin asiri ya ɗauke ta har ya taimaka mata. A yanzu dai duniya babu wanda ta ji ta tsana kamar wannan yarinya, har ta mance rabon da ta zub da hawaye ta shiga tashin hankali da zai hana ta bacci sai a dalilin Hidaya. Kaka ta ce, a'a ni ya kawo min ita nan kawai zan riƙe ta, kar a ja miki kafara kina zaman zamanki. Dama babu mai min wanke-wanke da shara, tsigalallin yaran nan duk ba kula su nake ba, sai ta kaina nake. Momi ta ce, makauniya ce fa kaka. Kaka ta ce, to makafi ba sa wanke-wanke da shara aka ce miki Maryam? Ai da na ga Ai da na ga ba kuturwa ba ce, tunda da hannunta sai ta yi, sai in kaɗa mata kumfar, in sa mata ruwan ɗauraya, in ajiye mata kwanukan, zaunar da ita ta wanke min su tas. Momi ta ce, a kaka, wahala kawai za ta baki, ni ɗin dai zan riƙe ta. Ai ɗa na kowa ne. Kaka ta ce, ato ki kwantar da hankalinki kawai, babu wani zancen ƙara aure in dai da raina, tunda za ki riƙe ta. To idan ba tozarci ba Amadu ke son yi mana, me kuma ƙarin aure ana zaune ƙalau? Wannan ne kuma bai haifi ba gaskiya, don ba zan yarda ba. Mummy ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, tana share idonta ta ce, to shikenan kaka, na gode. Kaka ta ce, ba godiyar me kuma, ai makai ne. Yanzu shawarar da zan baki a nan shine ki ɗau kayanki kala ɗaya ko biyu ki tafi gidanku kawai. Idan ba haka kika yi ba, Ahmadu ba zai dawo hankalin shi ba. Ki tafi da fitsararrun 'ya'yan nan naki, ki bar masa gidan ba kowa sai kujerarsa da TV. Nan za ki ga ya shiga taitayinsa wallahi. Kadda ki gaya mai wannan ɗin tukunna. Kadda ki gaya mai abin da za ki ki bari ƙudurinki ya cika, don kuwa hakan shine daidai. Mummy da ke kallon kaka tana jinjina shawarar a kanta ta murmushi ta ce, gaskiya ne kaka, hakan zan yi insha Allah, ina komawa kuwa. Kaka ta ce, ato maza ta shi ki tafi tun yanzu ki haɗa kayanki, ai mu zamaninmu haka muke yi. Idan miji ya musguna mana kawai sai ka haɗa kayanka ka bar masa gidan. Zo ki ga yadda hankalinsa zai tashi ko ya biyo ki. Mummy ta miƙe ta ce, to sai an jima kaka, na gode sosai, Allah ya ƙara girma, sai mun yi waya. Daga haka ta fita. Kaka ta bi ta da kallo har ta rufe ƙofa, sannan ta taɓa baki ta juya ta koma cikin ɗakin ta tana cewa, to ai idan Ahmadin ya fasa auren nan ma ni sai na ji dalili wallahi, da kaina zan biya sadakin auren. Wai ba kunya ba tsoron Allah, matar da ke bari na da yunwa mai saka min nama tsoka ɗaya ce wannan fa jama'a, ku dube ta, eh lallai duniya ya lalace. Da yammacin ranar Abba ya tafi gidan barista Rahina don sake tabbatar da abin da ta gaya mashi a waya da safe. Nan ta sake gaya mai da gaske take, ko da wasa bata sanar masa cewar Hajiya Maryam ta zo gidan ba. Yana murmushi ya ce, to na gode Rahina, insha Allah gobe za mu je can gun kawunki. Mami ta ce, Allah ya kai mu. Ba su yi wani jima ba ta koma cikin gidan ta ce masa girki take, shi kuma ya wuce. Momi na koma gida dama ta haɗa kayanta yadda kaka ta ce mata, ta haɗa har da nasu Khadija da Rabi'a ta bar gidan. Makarantar su ta fara biyawa ta sanar musu inda za su same ta idan an tashi, sannan ta wuce gidan kanwar mahaifiyarta da ke nan Kaduna. Mami ce zaune a study area ɗinta tana kallon files ɗin gabanta. Gaba ɗaya mood ɗinta ba a kanta yake ba, ta kasa gane abin da ta yi ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Har zuciyarta tana son taimakon Hidaya, amma ba irin taimakon da zai kai ta ga aure a wannan yanayin ba. Ta jingino da kanta da kujera tana tunanin ta ina za ta fara sanar ma yaranta wannan zancen mai girma. Amma kuma ai idan ba ta aure barista ba, matarsa ta ci bilis ba kenan, ta shigo har gida ta yi mata cin mutunci sannan ta bar ta haka nan. Muryar Jina ce ta ji ya ce, mami aiki kike? Ta daga kai da sauri ta kalle shi don bata ji shigowarsa ba ma, ta mayar da glass ɗin ta sako idan ta ta ce, ƙwarai kuwa, ka shigo kenan. Ya ce, na yi sallama na ji shiru. Ya ja kujera ya zauna ya ce, wannan kwana biyun na ga kamar kina da damuwa, me matsalar ki, ki gaya min. Shiru ta yi kuma ba ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Ya ce, mami ki gaya min mana. Ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, Junaid barista ne ya zo min da zancen da ya saka ni cikin damuwa ƙwarai, ban san me yake me zan yi ba. Yana kallon ta sosai ce, me ya faru mami? Ta kuma yin shiru bayan 'yan sakanni, ta ga babu wani amfanin boye-boye kuma, nan ta sanar da ɗan nata abin da barista Ahmad yake nufi a kanta. Junaidu bai iya cewa komai ba na kusan 'yan sakanni 30, can dai ya ɗan tattaro ƙwarin gwiwa ba tare da ya kalle ta bai ce, to idan hankalinki ya kwanta da hakan mami, Allah ya sa shi ne ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Kallonsa kawai take bata ce komai ba. Ya miƙe ya ce, na zo ɗaukan system ɗina ne. Daga haka ya wuce sama ta bi shi da ido, ɗakin Farida ya buɗe, ya ga Hidaya kwance a ƙarshen gado tana bacci. Riga ne da wando a jikinta kamar da 'yar Turawa, ya yi mamaki.
Yadda baccin ya kwashe ta, ƙarasawa cikin ɗakin yana tafiya hankali ya isa kusa da gadon yana kallon ta. Hankali ya mai da ita tsakiyar gado ya gyara mata dogon gashinta da yake rufe mata ido. Jin buɗe ƙofar ɗakin ne ya miƙe tsaye da sauri kafin mami ta ce komai ya ce a gefen gado na same ta. Mami ta gyaɗa mai kai kawai ya juya ya fita a ɗakin. Da daddare barista ya tafi gidan yayansa bayan sun gaisa da kaka ya ce na je can gidan na tarar da Maryam ta kwashe yara sun bar gidan fa baba. Kaka ta ce kila ganin gida ta je. Shiru yana kallon mahaifiyar tasa kaka ta ce to ina dama za ta je idan ba ganin gida ba, ai ta kwana biyu dama ba ta je ba, kaga kai kuma kafin ta dawo sai amaryarka ta yi ƙoƙari ta tare zuwa nan da ranar Juma'a tun da yau Talata. Wannan makeken ɓangaren da nake sauka sai ka sa a gyara ma amaryar a yi fenti da komai kaga kawai shi kenan. Ita kuma Maryam ban ce ka kira ta ba balle ka ce mata ka ce za ka mata faɗa uwar dan uwarta ta ce ta gani. Shigowar babba ya sa kaka Tegum ta sauya zancenta. Ranar Juma'a aka ɗaura auren barista Ahmad da barista Rahina. Gaba ɗaya dai abin an yi shi cikin tsari babu wani gayyatar mutane. Duk abubuwan nan da ke faruwa Hajiya Maryam na can ta lula zuwa gidan wata ‘yar uwarta a Zaria tare da Sarabi'a. Wai kar barista ya biyo ta gidan ƙanwar mamarta ita dole sai ta bashi wahala. Shirin kaɗai take kira don ta samu wani labari sai dai me shi ma bai san da auren ba sai a ranar Juma'ar shi ma kuma da asuba abban nasa ya sanar masa a masallaci da suka haɗu. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure ya ma kasa cewa abban nasa komai hakanan abba ya wuce ya bar shi a wajen a tsaye. Ita kanta Hajiya Amina mom ɗin su Sudes ranar ta ji zancen ɗaurin auren daga bakin babba da safe. Nan ta yi ta kiran Hajiya Maryam amma wayar ta kashe. Bata fasa kira ba sai da aka ɗaura wannan auren amma bata samu momi ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Hidaya wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah da ta nema ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ga masu son ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajjakku a wannan channel tamu za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam ai sauraro lafiya.